An yi kuskure da aka yafe mishi, bai tuba ba. Kaji fa, ya ce in shi yake da jiha ɗaya irin Kano, a Kano zai je kafa gwamnati, sai a ci gaba da yaƙi ana karɓo sauran. Ya ce shi ba zai je kotu ba. Wannan shine Ojukwu. Su suka tada civil war. Aka sake tahowa ire-iren su Obasanjo ɗin nan 1976, su suka tashi suka yi wa Murtala coup, irin su Dimka da irin su Bisalla. Na gaya muku akwai kaset muna nan da shi a nan wanda Paul Gindiri a Jos 1986 yi wannan kaset ɗin, yana faɗin ire-iren waɗannan masharranta ne gaba ɗaya. Paul Gindiri da kanshi yake lacca yana faɗin yadda aka bi aka hallaka irin waɗannan. Ya ce wuta aka rinka zuba musu tar. To wannan kisa da aka yi musu daga 1966 zuwa 1976 shi ya yayyafa wa Najeriya nan tamu bala'i. In ba don haka ba, da Najeriya a yau a yadda take ba haka take ba. To don haka mu ma muna da irin Ubayyu dan Salulu, zaka fahimta. Shi yasa ana karatu a rinka haɗa maka da abin da zaka fahimta. Kar ka ɗauka Abdullahi dan Ubayyu dan Salulu ya mutu, a'a, akwai ire-iren su. Zaka zo ka ji wani karatu nan gaba, malam zai ce shi yasa Allah har ya gama saukar da bayani akan su a Qur'ani bai taɓa faɗin sunan su ba, domin a kowane zamani za a iya samun irin su. Kawai ana son ku dubi irin ayyukan ne. Ko kun fahimta jama'a? Ba Obasanjo ne ya tafi sulhu da 'yan Boko Haram a Maiduguri ba? To za ku zo za ku ce wata ran Albani ya faɗi Obasanjo yana daga cikin shugabannin Boko Haram a Najeriya. Za ku zo za ku ce Albani ya faɗi. Satubdi lakal ayyamu ma kunta jahilan. Yana daga cikin Boko Boys leaders ɗin ma. To kun ga anan wannan ƙwaya ɗaya kenan, ku duba gaba ɗayan ƙasar ya hana ta zaman lafiya. Shi ya zo ya kawo mana wannan mai rubabban bakin from nowhere. Ga ƙasar nan ta tsaya cik, shi kuma yana buge cikin giya, bai ma san ƙasar ta tsaya ba. Duk wannan aikin Obasanjo ne. Ko an fahimta? Shi yasa in ka fahimci wannan tarihin to ka yi addu'a ga Abacha, Allah ya gafarta mishi. Ya yi muku wani plan, Allah ne maɗaukakin sarki ya nashi ikon. Da an kawar da ire-iren waɗannan kaf, shi ma Abachan ya tafi, to da yanzu wani abu ne yake faruwa a ƙasar daban. Amma kaga ƙwaya ɗaya ne ya zama bala'i. Allah ya kiyaye.